Shin ka san cewa za ka iya haɗa mini app ko kuma ka ce Telegram bot na app naka cikin ƙasa da minti 5? Ka biyo.
Farko za ka shiga cikin Telegram naka, sai ka je wurin searching, sai ka rubuta BotFather. Kamar yadda muke gani, idan ka sa BotFather sai ka buɗe shi, gashi nan. Idan ka buɗe shi, sai ka danna menu, sannan sai ka danna create new bot. Idan ka danna create new bot, sai ka rubuta sunan da kake so ka samu bot ɗin naka. Misali, a yanzu sai mu rubuta Paykit bot, misali Paykit bot, sai ka danna send. Idan ka danna send kamar haka, gashi nan sun ce ana buƙatar ka saka kalmar bot a ƙarshe a cikin sunan naka. So gashi kamar yadda kuke gani. Good, let's now choose a username. So zan bashi the same username da sunan da na saka ma bot ɗin. So abin da zan sa yanzu, Paykit bot misali. Gashi kamar yadda kuke gani, sun ce the username is already taken. So bara na sa paykit_bot. Shi ma is already taken. So yanzu sai mu saka misali VTU bot. Sai mu danna send, shi ma is already taken. Mu sa open VTU_bot. Har sai ka samu sunan da ba taken ɗin shi ba. Gashi kamar yadda kuke gani, wannan ba taken nasa ba. So we have successfully claimed this username. So yanzu abin da za a yi, za a yi accessing bot namu ta hanyar danna wancan link ɗin na farko kamar yadda muke ganin shi a haka. So za a iya buɗe shi. So bara mu copy ɗin shi kafin nan. So yanzu abin da za mu yi shine, kafin mu buɗe shi, mu fara seta shi bot ɗin namu. Yadda za mu saita bot ɗin namu shine za mu je mu saka, mu taɓa menu ɗin nan. Idan muka taɓa menu, sai mu je misali edit your bot, my bot ɗin su, gashi ne ya kawo mana su. Sai mu saka wanne ne muka saka yanzu? Open video_bot ko? So shine muka creating yanzu. Sai mu taɓa shi. Sannan sai mu shiga wurin da aka saka bot settings. Idan muka taɓa wurin da aka saka bot settings, sai mu shiga configure mini app. To da aka shiga configure mini app, sai mu danna enable mini app. So yanzu abin da za mu yi, za mu saka URL da muke so ya ringa buɗe mana. Misali URL na website da muke so ya ringa buɗe mana idan mun buɗe wannan bot ɗin. So bara mu yi amfani da website ɗin OpenVTU, openvtu.com/user/dashboard. So in yayi storing ɗin wannan a history, ba sai mun je mun sake ringa rubuta URL ba, ba sai mun sake login ba. So nan dashboard ɗin ne, in kuma baka yi login ba, zai kai ka zuwa login page ɗin. So idan ka danna haka, sun ce I should send a valid URL. Mu gani akwai mistake a cikin URL ɗin ne. The URL is supposed to be, this one is valid. Let's try it again. HTTP, okay, sorry, T ɗin ne guda biyu. So idan muka danna send, gashi kamar yadda muke gani, our bot is updated. So yanzu kawai mutum da ya je ya shiga wancan URL da muka copy. Kafin nan mu koma bot settings, mu koma bot settings, misali menu button. Idan muna so misali mutum ya, abin da zai rubuta mutum start app ne ko start ko open game ko wani abu. So yanzu za mu saka buy data, tunda application ɗin namu ne creating data ne. So yanzu abin da za mu sa shine sai mu danna configure menu button, sai mu saka sunan da muke so. So ban fara saka sunan URL ɗin tukunna, https openvtu.com/user/dashboard. To yanzu misali abin da muke so ya sa mana, instead of ya sa mana menu, muna so ya saka mana buy data. Sai mu saka send. So gashi nan shi ma ya updating. Sai mu je back. So yanzu za mu je mu gwada buɗe bot ɗin namu. Za ka je kai searching openv2_bot a Telegram, v2_bot. So gashi nan ya kawo mana shi Paykit bot, gashi nan buy data. So once ka taɓa wannan buy data ɗin, za su baka wannan warning ɗin akan cewa kana so ka start na app ɗin, sai ka danna start. So zai open na wancan page ɗin na login na OpenVTU. So mutum zai iya login ta nan wurin direct, ba sai ya je ya yi visiting na URL ɗin ta browser ko wani abu makamancin haka ba. So gashi nan kamar yadda kuke gani, za ka saka username da password naka. Kamar yadda kuke gani, dashboard ya buɗe mana. So yanzu whenever duk lokacin da mutum ya je taɓa wancan buy data ɗin, zai kawo shi wannan page ne. So idan kana so ka sai data ko airtime, za ka iya saya ta cikin nan wurin. Na gode da kallon wannan bidiyo.